Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 30. Idan na samu free time zan kira ka sai mu haɗu. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka sani a kaina, ni ma kuma na sani a kanka. Haka ne. Idan kin samu sa'ar fita sai ki faɗa min inda za mu haɗu. Insha Allah. I love you so much. Ta faɗa da murya da ke nuna farin cikinta. Sai dai a zahiri ba farin cikin take ba. Tsoron abin da zai je ya dawo ne a ranta. Na'am Umma, gani nan zuwa. Ta yi amsawar ƙarya kamun ta ce ina zuwa, Umma tana kirana. Okay, I love you. Dan kamin ya aje tashi wayar ta yanke, ta tashi zaune tana duba hannayenta. Kan uban nan, zubar da cikin nan ya zame min dole. Amma ba ta ƙarasa ba Umma ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo tana faɗin, Rafi'a, taso ga yayanki can yana neman ki. To, ta amsa, sannan ta sako daga kan gadon ta ɗaya ɓangaren tana Allah Allah idan ba Faruk ne ya faɗa musu saɓanin abin da ta faɗa musu ba. Kamin ta ƙarasa falo har ta fara tunanin irin ƙarya da za ta yi don ta kare kanta. Gabanta na faɗuwa ta zo ta zauna a ƙasa, kanta a ƙasa. Umma da ke bayanta ta zauna akan kujera. Yaya ina wuni? Ta gaishe shi tana kallon yanayinsa. Sai ya amsa mata fuska ba yabo ba fallasa. Umma ta faɗa min abubuwan da suka faru, kuma na kira Faruk har gida don na ji ta bakinsa. Sai dai bai faɗa min komai ba, kawai dai ya ce min ya gaji ne da ke, ya iyaka haƙurin da zai iya yi da ke. Yanzu kuma Allah ya kawo ƙarshen abin. Sai dai ya ta jaddada min cewar ke ‘yar uwarsa ce kuma uwar ɗansa, ba zai faɗi wani mummunan abu a kanki ba. Amma mu za mu fahimci komai da sannu. To ina fatan dai ba wani abu kike ɓoye mana ba. Ta ɗago kai ta kalli yayanta idan ta cike da hawaye. Haba yaya, a hannunka fa na tashi. Idan akwai wani abu da ba halina ba ai kai zaka fara sani. Umma ta taɓe baki. Ani ba haka na so ba wallahi. Da ka biye ta tare da polis zaka sa su lakaɗa masa shegen duka kamar yadda shi ma ya mata. A'a Umma, gara dai a riƙa ɗaga ƙafa ko don zumunci. Shi yasa ma na kira shi har gida ne magana da shi. Shi ai bai duba zumuncin ba a lokacin da yake wulaƙanta ta. Haba, yanzu dai a yi haƙuri komai ya wuce. Allah shi zai saka mata. Ai ko ya saurari abin da zai same shi, domin haƙƙinta sai ya kama shi. Kuma gobe goben nan zan aika a kwaso kayanta duka da yardar Allah. Daga nan ta huta da talauci da rashin abinci. Kuma ba za mu riƙe masa ɗansa ba. Eh, shi ma ai ya ce zai riƙa aiko mata abinci duk wata, saboda cikin da ke jikinta. Allah ya sawwaƙe. Amin. Ta amsa tare da Umma, sannan ta taso ta baro musu falon ta dawo cikin ɗakin Umma. Ta zauna tana ta tunanin magana da Fahad ya yi mata. Da sauri ta kai hannu ta ɗauki wayarta ta kira Ramli. Ringin ɗaya ta ɗauka cike da fara'arta. ‘Yar gari, yanzu fa nake son kiranki. Lafiya? Lafiya sai alheri. Wallahi Alhaji nan ne ya fara damuna da magana ki jiya. Har yana ce min yana son ya leƙa China da ke. Bayan shi ma na samo miki wani alhajin. Ai ni yanzu fita ma sai ta min wahala Ramli. Faruk ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sake ki fa kika ce Fi'a. Wallahi kuwa yau kwana 2. Daga can cikin wayar Ramli ta sauke ajiyar zuciya bayan Baturiya ta gama labarta mata komai. Wato sai yanzu na gane kin ci ubana da iya makirci Fi'at. Ni ma ai ba ta wasa ba ce. Ni yanzu kin san me yasa na kira ki? Sai kin faɗa. Cikin nan nake son zubarwa. Kin ga ina zubar da shi na gama idda. Haka ne, amma kar ki gaggawa Fi'at, saboda zai taɓa lokacinki a yanzu. Kin ga magana nan ba za ta yi a waya ba, ina son mu haɗu idan da dama. Kar ki zo gida. Zan kira ki idan na samu sararin fita. Ok. Ta sauke waya tare da sauke ajiyar zuciya. Talba. A hankali ya shiga ɓangaren sai zauna akan kujera yana mai da numfashi. Ƙoƙari yake gano laifinsa amma ya kasa. Sai so yake haɗiye magana da Kabir ya faɗa masa ya kasa. Abin da matuƙar ciwo. Sai da ya haɗiye ya wusa ne ya miƙe tsaye nufi wundan ɗakinsa. Ya jingina da wundan, ya kai hannu ya buɗe labulen yana kallon harabar gidan. A karo na farko ya ji yana marmarin ganin kakarsa. Rabansa da ita tun shekaru 2 da suka wuce. Ita ba ta zuwa, shi kuma baya zuwa. Sai dai ya san duk wata daɗi yana aika musu kayan abinci. Idan lokacin sallah ya kuma yana aika musu da abin laye da ɗinkuna. Amma ko kiranta a waya sai ya kwashe watanni bai ba. Abin da ya dame shi kawai rayuwarsa ta nan. Sai kuma daɗi da momi. Ya manta cewa yana da wasu family na mahaifiya bayan na mahaifi. Amma a yau ya tuna, saboda Kabir ya faɗa masa magana da ta hana numfashinsa tafiya daidai. Hannunsa ya sa aljihu ya ciro wayarsa, ya shiga ma'adanan lambobi ya nemo lambar kakarsa. Ya aika mata da kira yana kallon wayar.
Sai da ta ɗauka sannan ya kara wayar a kunnensa. Ashe ko yau za a yi ruwa, Ma'azu. Kai ne ka kira ni da kanka? Ya yi murmushi tare da kai hannu ya shafa kansa. Kaka, kina lafiya? Ina nan lafiya ƙalau, sai ciwon ƙafa da ya matsa min har yanzu. Subhanallahi. Zan zo in kai ki asibiti insha Allah. Kuna can birni kuna ta kula da wasu, kun bar mu a daji kamar ba mu da kowa. Sunayen kuma sai dai mu ji a rediyo. Idan kuma ba mu muka ɗauki waya muka kira ku ba, gaisuwa ma ba ta yiwuwa sai idan mu muka kira. Talba ya rintsa ido ya buɗe yana jin wani irin rashin kyautawa. A yi haƙuri kaka, insha Allah gobe zan zo in duba ki. Amma na san ba kya buƙatar komai a yanzu, shi yasa ban cika kira ba. Kuma kin gana aiki yana mana yawa. Ba ci da sha ne kawai abin da rayuwa take buƙata ba. Ba kai kaɗai na haifa jika ba, amma ka fi sauran kwanta min a rai. Balle kuma ka tako ƙafarka garin nan. Yau shekara 1 da wata 8, Ma'azu. Ni ma ai na yi fushi, shi yasa na daina cewa a kira min kai. Kuma na ƙi na faɗa kowa na birni ciwar ina fama da ciwo. Idan na mutu ba sai ku zo ku tafi da gawata ba? Kaka, ke ɗin ce kin ki nan ki zauna tare da mu. Don haka ina za mu san kina fama da ciwo? Gashi a nan ma muna taimakawa bare, balle kuma ke? Ai dama haka masu arzikin nan suke, ba kowa ne a cikin iyalansa yake cin amfaninsu ba. Wani lokacin kamun na kusa ya ci sai ka ga na nesa ya ci. Kuma ni ba zan baro ƙauye na dawo birni na zauna ba. Na fi so na mutu inda aka rufe iyayena da 'yan uwana. To amma kaka, ƙauyukan ne yanzu duk babu kyau, 'yan bindiga sai ta kawo hari. To, mu dai ga muna har yanzu ba su shigo inda muke ba, kuma muna addu'ar Allah ya tsare mu. Amin. Insha Allah gobe zan zo in duba ki, kuma zan ɗauke ki na kai ki asibiti. To Allah ya kai mu lafiya, Allah ya maka albarka. Ka yi marmarin matarka kenan. Allah ya ƙara miki lafiya. Ya faɗa yana murmushi, idanuwansa kuma suka cika da hawaye a lokaci ɗaya. Sai ya sauke wayar ya saki wunda, ya juya yana tafiya kamar wanda bai son taka ƙasa. Banɗaki ya shiga, ya tuɓe tufafin jikinsa, ya ɗaura tawul ya shiga ya wanka. Sannan ya fito ya nufi wardrobe ɗinsa, ya ciro jallabiya da gajeren boxers da vest, ya saka, sannan ya ɗauki wayarsa ya kira layin Laila. Ringin wayar ta har ta katse bata ɗaga ba. Sai ya saka wayar a aljihunsa, ya nufi inda yake ajiye mukullin motarsa. Ya ɗauka ya sa aljihu tare da wallet ɗinsa, ya nufi ƙofar fita yana ta sauri, kamar wanda ya manto wani abu a wani gurin. Ɓangaren Momi ya nufa, kama mai ta buɗe masa ƙofar ya danna ƙararrawa ya fi a ƙirga. Sani da zuwa, ranka ya daɗe. Laila na ciki? A'a, tun kamun magariba ta fita tare da ƙawarta Madina. Amal fa? Ita ma ta fita tun ɗazu, Kabir ne kawai a gidan. Sai ya ɗaga mata kai, ya juya ya nufi motarsa. Sai da ya shiga motar ya zauna sannan ya sake kiran Laila. Yanzu kam sosai yake son jin muryarta, dan ya san tana cikin damuwa kuma bai kamata ya ƙyale ta ita kaɗai ta fama ba. A nan ma bata ɗaga ba, hakan kuma bai hana shi sake kira ba, abin da ba al'adarsa ba. Idan yawa mutum kira ɗaya to ba zai sake kiransa ba. Ba wai don saboda yana jin kansa ba, a'a, sai saboda duk wanda aka kira bai ɗaga ba, to wataƙila yana da wani uzuri ne. Sai da ya jera mata kira biyar sannan ya kira Amal. Hello? Amal, kina ina? Ina gurin Hajiya Yana. Gurin Momi kenan? Eh. Amma kin san Daddy baya so kuna kaiwa dare a waje ko? Ina tare da Momi fa. Laila tana tare da ke? A'a, na bar ta a gida. Ok, ki kula da kanki, kuma ki kira Daddy ki faɗa masa kina gidan Hajiya Yana. To, ya yanke wayar ya sake kiran Laila, na ma dai bata ɗaga ba. Sai ya yanke shawarar kiran Madina domin ya san suna tare a yanzu, kamar yadda Mera ta faɗa. Dangin ɗaya Madina ta ɗauka tana wani irin kashe murya. Hello, ya Talba. Bai amsa ba, sai kawai ya gabatar mata da buƙatarsa. Laila tana tare da ke? Eh, amma ni ina mota, su kuma sun shiga VIP. Ya yi shiru kamar ya tambaya ita da waye, sai kuma wata zuciya ta hana shi. Sai dai hakan bai hana Madina faɗa masa ba. Tare da Ali. Ok, ya faɗa a taƙaice ba tare da ya kawo komai a ransa ba. Yana ƙoƙarin ya ajiye waya ta ɗora masa da wata maganar. Ina ta son na kira ka in tambaye ka halin da yarinyar nan take ciki, kuma ina tsoron kan na kira ranka ya ɓaci. Taimaka min dan Allah ka faɗa min ya lafiyar ta take, ko na samu hankali na ya kwanta. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Idan tana buƙatar zama da ni ko kuma wani gurin daban zan iya sama mata, in dai za ta samu aminci da kwanciyar hankali insha Allah. Ba na buƙatar hakan. Ya aje wayar yana jin wani iri tare da kallon sikirin ɗin wayar da ke ɗauke da hoton Daddy. Sai ya sauke numfashi a hankali, sannan ya kai hannunsa yawa motar key. Kafin ya reverse mai gadi ya buɗe masa gate. Tuƙi yake amma ya kasa nutsuwa. Sai ya rasa abin da ke damunsa. Bai yi nisa sosai bai faka motar a kusa da wani masallaci. Ya fita ya alaula ya shiga cikin masallacin ya sallah. Bayan ya fito ya shiga motarsa ya sake ɗaukan wayarsa.
Sai dai wannan karan ba kiran Lailan yayi ba, saƙon karta kwana ya aika mata, wato SMS. Idan kina buƙatan ki magana da wani, gani. Sai da ya tura mata saƙon sannan ya kira Daddy. Hello? Daddy, yanzu dai na san ka huce. Mace ne ni da zan yi yaji? Talba ya murmushi. Daddy sarkin tsokana. Ni dai yanzu na kira ne in sake roƙon alfarmarka, kuma na tabbatar maka cewar dawowar Momi shine farin ciki na. Daddy ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Sannan kaga rashin Momi ya saka Laila da Amal za su kwana a gidan Hajiya Yana. Ni ma zan tafi ƙauye gobe insha Allah. Daddy ya taɓe baki. Oke, har da kai a masu yi min tawaye kenan? Gaskiya Daddy, wannan karan bana tare da kai, kuma abin da kai ya saka ni a wani hali. Kar ka damu, komai zai wuce. Amma ba sai ka je ƙauye ba, saboda hanyoyin ƙasar nan ba su da kyau. Allah ne mai tsarewa Daddy, zan dawo lafiya insha Allah. Sai mun haɗu a gida. Ok. Yana aje wayar reply ɗin Laila ya shigo wayarsa. Ba na buƙata, ina tare da wanda ya san darajata, wanda kuka na ya zame masa damuwa, farin ciki na ya zama burinsa. Ya karanta saƙon sau ɗaya, sai ya ji kamar bai gane ba, har sai da ya sake karantawa. Ya wuya haɗe, sannan ya aje wayar yau motar ki. Tafiya kaɗan ya tsaya, ya shiga wani restoran yawa Aminatu ta kawai na jalof da ruwa, sannan ya dawo motar ya saka mata ki. Bai faka ko ina ba sai ƙofar gidansa. Ya buɗe motar ya fita tare da takeaway ɗin ya rufe motar, sannan ya doshi gate ɗin ya saka mukullin hannunsa ya buɗe. Kamar yadda ya saka mukullin ya buɗe gate, haka ya buɗe ƙofar shiga falon a hankali. Har ya yi kamar ya ajiye leda hannunsa a falo, sai kuma ya zarce ɗakin kai tsaye. A hankali ya tura ƙofar ya shiga, duk kuwa ya san ba lallai ne ya same ta har yanzu tana bacci ba. Sai dai bai yi zaton zai same ta a halin da ya same ta ba. Ta koma can ƙarshen gado ta rakuɓe, kallo ɗaya za ka yi mata ka karanci tsoron da ya cika mata zuciya. Har ya raba wani ɓangare na jikinta, domin idanuwanta hawaye suke, jikinta kuma yana ta karkarwa. Ya daɗe a tsaye yana kallonta, sannan ya ƙarasa kusa da ita ɗan rusuna a gabanta. Shalele, me ya faru? Kallonsa kawai take, hawaye yana sako mata. Me za ta faɗa masa? Yana buƙatar ta maimaita masa cewar tana jin tsoro ne? Bayan ya rufe ƙofar fita kuma ya bar ta ita kaɗai a ƙaton gida? Har yanzu kukan rayuwar baya take na rashin uwa da uba da family da kowa? Ko kuma dai tana kukan ƙalubalen da ke gaba ne? Ta yadda za ta saba da rayuwa ita kaɗai ba tare da kowa ba? I'm sorry, uzurin fita ne ya kama ni shi yasa na fita. Kin yi sallah? Ta girgiza masa kai alamar a'a, har lokacin jikinta na rawa. Kallon jikin nata yi, sannan ya kai hannu ya kama hannunta, wai ko za ta samu hankalinta ya kwanta. You are safe now. Babu abin da zai same ki. Sannan na sama mana mafita. Zan tafi da ke gobe ƙauye, can gurin kakata. Na san za ki iya zama a ƙauye ko? Ta yi shiru bata ce masa komai ba, kuma bata bar masa wata alama da zai gane tana so ɗin ko kuma akasin hakan ba. Tana da son mutane sosai. Na san za ta riƙe ki hannu biyu. Za ki ji daɗin zama a can insha Allah. Abin nan ba mai sauƙi ba ne, a riƙa fasin fasin da kai. Amma idan kin danne sai ki ga rayuwa ta zo miki da sauƙi. Banda hawaye babu abin da Aminatu take. Za ki iya yin kukanki. Ba komai, na fahimci halin da kike ciki. Ni ma da ban taɓa jin ƙamshin mahaifiyata ba na ji wani iri, balle ke da kika saba da su. Kamar jira take sai ta fashe da wani irin kuka. Zauna ya a gurin yana ta kallonta, don tana kukan da ƙarfi har ta gaji ta daina don kanta. Sai ya miƙe tsaye tare da ita ya nufi banɗaki. Ya kai ɗaya hannunsa ya kunna famfon, ya tara hannun nasa ya ɗebo ruwa, ya wanke mata fuska, sannan ya fito ya baro ta ta yi alaula. A nan ta samu damar ƙarewa kanta kallo a madubin da ke gabanta. A zahiri madubin take kallo, a baɗini kuma rayuwarta take hangowa. Har mutum dubu nawa za ta gani kamun ta samu wanda zai zame mata uwa da uba? Har guri nawa za ta zauna kamun ta samu muhallin zama na dindindin? Kalaman da Umma ta mata sai suka sake dawo mata sabi. Ji take duk duniyar nan babu wanda zai fahimce ta, babu wanda zai gane damuwarta. Tana jin wani irin yanayi mai wuyar sabo. Ta kasa saba da rashin kowa. A rayuwarta bata taɓa ganin zalunci irin wannan ba. A kashe maka kowa kuma a keta maka haddi, sannan a rabo ka da garin da ka buɗe ido, kai wayo a cikinsa. Yanzu kuma a barta a wahale tana neman saba da rayuwar da bata taɓa mafarki ba. Yau ga ta a duniya da bata san da wanzuwarta ba. Hannu ta kai ta dafe gefen kanta tana shafa kan nata a hankali. Dashi dashi ta fara gani, jiri ya fara ɗibanta. Sai ta fusgi numfashi da ƙarfi ta silale ta ƙasa tana ambatan sunan Allah. Da gudu Talba ya turo ƙofar ya shigo, ganin ta a kwance a ƙasa ya sa shi furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sa hannunsa ya ɗago ta, ya taɓa kanta, ya buɗe idonta, amma bai ga wata alama da ke nuna tana motsi ba. Ga famfon da ya kunna mata yana ta zuba. Ɗan kwalin kanta ya cire, sai gashin kanta da ya sha gyara a hannun Madina ya zubo. Ɗaukar ta ya da ita kan gado, ya koma ciki ya ɗauki ɗan kwalin nata ya jiƙa shi da ruwa ya matse. Ya zo ya saka mata shi a gaban goshi, amma bai ji tana motsi ba.
Sai ya kai hannu kan hancinta, ya ji bata numfashi. A take hankalinsa ya mugun tashi, sai ya shiga girgiza ta. Amina, Amina, nan ma babu alamar rai a gangar jikinta. Sake koma ya jiƙa ɗan kwalin ya sake zuwa ya saka mata a goshi. Ya sake girgiza ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta gabansa na mugun faɗuwa. Zuciyarsa na raya masa Aminatu ta mutu. Saboda an faɗa masa zuciyarta za ta iya bugawa ta rasa rayuwarta. Wayarsa ya ciro da sauri ya kira Ali. Ya kara wayar a kunne yana Safa da Marwa. Sai yawo yake da hannunsa yana Allah Allah Ali ya ɗaga. Amma har wayar ta gaji da ringin ta katse bai ɗaga ba. Aje wayar ya nufi inda Aminatu take, ya sake girgiza ta a karo na uku, sai dai babu alamun za ta farka. Ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya nufi ƙofar fita da ita. Kamin ya iso ƙofar falon numfashinta ya dawo da mugun ƙarfi kamar an jeho mata shi. Har sai da ta ja numfashin da ƙarfi tana fito da ido waje. Ita kanta ta san ta lula wata duniya da ke mantar da mai ita komai na rayuwa. Durƙushewa a bakin ƙofar ya sadda kansa ƙasa, ya rintse idanu yana sauraron yadda zuciyarta ke bugawa da mugun ƙarfi. Sai kuma ya ɗago ta ya rungume a ƙirjinsa. Kin zama ɗaya daga cikin ‘yan uwana, idan kika mutu a yanzu zan iya shiga wani hali. Ki kasance mai ƙarfin hali mana. Ta haɗiye yawu da kyar, hawa yana fito mata, har lokacin numfashinta da ƙarfi yake fita, bakinta har ya soma bushewa. Ya kake tsammanin tsayuwar ɗakin da rufinsa ya yaye, katangarsa ta zube? Ta ya za ta iya yin ƙarfin hali? Za ta iya hana kanta tunani? Ko kuma za ta mantar da kanta da abubuwan da suka faru ne? Ko kuma dai za ta daina hangen rayuwarta ta gaba? Ita da shi saƙa ɗaya suke da kalar zare ɗaya, domin tunanin da take a zuciyarta, irinsa Talba yake mata a zuciyarsa. Buɗe ido ya sai ya saurin raba ta da jikinsa ya aje ta a ƙasa, yana kallonta kamar yadda take kallonsa da idanuwanta, wanda suka limshe kamar mai jin bacci. Kana ganin ta zaka san babu ƙarfi a jikinta. Sannu, ya furta. Ita dai kallonsa kawai take ba tare da ta ce komai ba. Can kuma ta limshe idanunta ta buɗe, sannan ta fara yunƙurin tashi. Ƙyale ta yi ta gwada tashin da kanta ko za ta iya. Cikin iyawar Allah kuma sai ta tashi zaune, sai dai ta jingina kai da hannayenta. Su ma na yi? Ya ɗauki lokaci yana kallonta kafin ya ɗaga mata kai alamar e. Kin zafafa a tunani, kuma kin yi ƙanƙanta da hakan. Zuciyarki za ta iya buga a kowane lokaci kamar yadda likita ya faɗa. Sai kuma ya shiru, damuwa ta bayyana a fuskarsa. Kin tsorata ni sosai, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Za ki iya tashi ki sallah? Ga abinci can sai ki ci. Ta yunƙura ta gwada tashin sai ta kasa. Duka ya ɗauke ta ya shiga da ita ban ɗakin. Wannan karan tsayawa a bakin ƙofar har sai da ta gama. Tsoro yake kar ya bata ta sake yin irin na ɗazu. Ki gwada takawa mu gani. Ba musu ta ɗaga ƙafarta ta fara takawa a hankali. Ciwon ya ragu, sai dai jirin ne kawai bai gama sakinta ba. Yana ta kallonta ta iso bakin ƙofar fitowa ban ɗakin, sannan ya fito yana kallonta, tana taka a hankali har ta fito gaba ɗaya. Kafin ta isa bakin gadon ta zauna har ta tsawwala saboda gajiya da ta yi da tafiyar. Tana zauna sai ya nufi akwatin kayanta ya buɗe, ya ɗauko wani ɗan kwali a ciki ya shimfiɗa mata. Kin ga gabas nan, ya nuna mata, sai ta kalle shi. Ban taɓa tsammanin mutane irin ka suna da sauƙin rayuwa da arha haka ba. Ban tsammaci samun ka a yadda ka zo min ba. Na yarda Allah yana so na, kuma idan ya hana ka wani abu sai ya baka wani. Shi yasa ya haɗa ni da babban mutum kamar kai kake ta hidima da ni. Na gode, Allah ya saka maka da alheri. Baka dubi tazarar da ke tsakanina da kai ba, kana ta hidima da ni kamar wata ‘yar uwarka. Ya yi murmushi sannan ya nuna mata hijabinta. Ki yi sallah a zaune idan ba za ki iya tsayuwa ba. Bayan ya faɗa hakan ya nufi ƙofa. Ni kaɗai zan kwana a nan? Tsayawa ya sai kuma ya jiyo. A'a, zan zauna a falo ne. A nan zan kwana. Gobe da safe za mu kama hanyar Maradun. Zan kai ki gurin kakata ki zauna tare da ita. Ina da tabbacin za ta karɓe ki da hannu biyu. Ya sakar mata murmushinsa mai matuƙar kyau da tsada sannan ya juya ya fice. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.